Akwai wani bawan Allah da saurayi ne, yana karatu a ɗaya daga cikin universities na Saudiya, kuma yana karanta likitanci ne. Yaron duk bai fi shekara 24 da 5 ba haka. Wata rana sun fito daga university, suna ƙofar jami'a, ko suna jiran mota ko suna jiran wani abu dai, suna dai bakin titi. Adadi mai ɗan yawa, sun fi biyar bakwai haka. Sai ga wani irin samarin nan 'yan takife da tuƙi ya taho a guje, shi kuma sai sitiyarin mota ya ƙwace masa. Wallahi ikon Allah, bai kwashe kowa ba a cikinsu sai wannan saurayin da yake karatun likitanci. Ikon Allah, kaga yanzu an samu jarrabawa ta farko, ma asabe min musibatin, ya samu ko ɗaya. Jarrabawa ta biyu, sai motar ta yi hitting ɗinsa, ta bige shi ta wajen kwiɓinsa. To me yasa ba a kai ba? Me yasa ba a ƙafa ba? Me yasa nan wajen ya fi taɓuwa? Biyu, aka kwashe shi. To dama university da suke teaching akwai teaching hospital. Nan da nan aka kwashe shi aka shiga da shi asibiti na makaranta. To ikon Allah, malamin da ko likitan da zai masa aiki ɗaya daga cikin manya-manyan profesoshin jami'an ne, kuma yana koyar da shi. Aka zo aka masa gudunmawar gaggawa, first aid kenan da sauransu. Da ya dawo hayyacinsa, aka duba, aka yi hotuna na jikinsa da sauransu, aka gane cewa ɗaya daga cikin ƙodarsa ta wannan ɓangaren da aka bige shi tana bleeding, tana fitar da jini, dole a cire ta, dole a cire ta, in ba haka ba za a samu damuwa. Aka zo aka sanar da shi, ya ce inna lillahi, ya shiga damuwa. Aka ce amma wannan fa ita ce mafita gaba ɗaya, in ba a yi wannan ba to abin da zai biyo baya zai iya cutar da kai, zai iya sanya rayuwarka a cikin hatsari. Sai ce so be it, a yi. Aka cire. To kun san a ƙa'ida duk sanda aka cire wani abu a jikin mutum, likitoci sukan ɗan ɗebi wani ɓangare sai a kai lab a je a yi bincike a kai. To da aka je aka yi, sai likita ya ga abun mamaki, sai ya ce yana so ya ga, ya shigo ward domin ya duba shi saurayin nan wanda aka cire masa koda. Da ya zo ya same shi, abinda ya sa na tuno da kissar kenan, sai ya ce, ya kira sunan shi, a tu'minu bil qada'i wal qadar? Ka yadda da al qada wal qadar? Sai ya ce a sosai na yadda mana. Sai ya ce a'a, ba yadda nake nufi yadda ta baki ba, har zuciya ka yadda da abin da. Sai ya ce eh. Sai yaro ya ce to me yasa kake mun wannan tambayar? Sai ya ce ni ma na yi imani da qada da hukuncin Allah da ƙaddararsa, amma ban taɓa ganin shi hakikatan ba sai a kanka. Sai ce me ya faru? Sai ce abin mamaki, ƙodarka da muka cire, aka je aka yi bincike a kanta a lab, sai muka ga ashe ta kamu da wata tafarfakun kansa a matakin farko. Nan da wasu 'yan shekaru kansa zai dabaibaye ƙodarka, kuma za ta watsu a ɓangaren jikinka, za ta halakar da kai. Ya ce sai na cika da mamakin yadda Allah ya ƙaddara maka accident, kai kaɗai motar ta bige, kuma a ɓangaren ka na wannan ɓangaren kuma ƙodarka ta samu matsala, yanzu muka cire ta, an rabu da kansa. Yanzu ka gane yadda Allah yake rubuta abu? To nawa nawa ne matsalolinka ƙoda ce da ta kamu da kansa, Allah ya hana ka abun don kada ta Kansar ta fantsama a jikinka, kai kuma kana nan kana ta tagumi, har yanzu ban samu kaza ba, wane yanzu ya samu, wane kaza, bayan wannan abin da ka samu da yanzu kana kabari. Saboda haka yadda da hukuncin Allah yana koyar da mu natsuwa da miƙa wuya ga Allah da rashin damuwa da abin da akan abin da ka rasa ko abin da ka samu. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum.